بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. جاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Babban liman kuma ɗan majalisa na wannan ƙungiya cikin shugabanni na ƙasa, na Sheikh Ali Abdullahi Telex, shugaba na wannan state kuma basaraken sunna, basaraken wannan ƙungiya, Ustaz Sheikh Alhaji Muhammad Thani Yakubu, shugabanninmu na wannan ƙungiya da kuke haya tebur, ba za mu iya kawo ku ba gaba ɗaya, kamar yadda Dr. Sheikh Muhammad Nura ya yi bayani, a tajirin sunna Alhaji Ibrahim Habibu Yagot, manyan mu da suke haya tebur, a yi hankuri on protocol of that. Cikin taron hadda 'yan Hadeja a here a here. Ado Abbas Media da tijawa, malamanmu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawa ga wata yau? Rajab. 5, 4. Jiya a ce 4, kuma yau a ce 4. Kwana ɗaya ne tsakanin su nan. Yau ne 5 na tsammani fa ga watan Rajab, kada a ɗauli sahinmu, tsammani muke yi. 5 ga watan Rajab, hijira shekara 1443, ya yi daidai da 6 kenan ko ga watan Fabrairu, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. A yan uwa, kun saurari a Ustaz Hussaini Abubakar Giro da abin da ya sawaka na iyar da saƙo, kuma kun saurari jawabai na dattako daga manyanmu da sauran waɗanda Allah ya ba dama su riƙa microphone. A yan uwa, unguwan Tudun Jukun ko a nan Zaria, Kuma Zaria Local Government, Kaduna State, Nigeria. Shugabanmu ya ce shi ɗan wannan unguwa ne, amma ai ba a manta ba da nake bacci a nan ƙaramin falon a Sheikh Ahmad Kauro. Na yi kwana nan unguwa. Akwai wani ƙaramin gida kuma nan wajen wani icce na mangoro, shekara 30 da ina jin ko biyu yanzu ko uku, da aka ɗora kai ne wurin ina kwana, wani wuri mai kwata-kwata hakan ga. Nan ne Tudun Jukun ai. Kusan wanda ya kawo ni nan shine Sheikh Hudu Cikai. Ya kawo ni nan lokacin ina kwana gidan Alhaji Ahmad Gelle su Zaria, sai aka je aka ɗauko ni aka kawo ni nan. Ni kwana 3 a wannan unguwa, amma ba wannan masallaci gaskiya. Babu wasu abubuwa da yawa, kwalta dai duka yanzu ga su, Allah ya sa albarka. Yan uwa, mu tausaya wa kanmu, mu tausaya ma yan uwanmu na addini. Abin da ya kamata mutane su lura shine wayanda suka yi mu daraja da albarka, kwaɗayinsu shine duk gaba ɗaya a shiga aljanna. Duk gaba ɗaya burinsu dai kowa ma da kowa ya shiga aljanna inda sun samu. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya hangi abin da ke cikin zuciyarsa, cewa wa ma aksaran nas walau harasta ma da.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Kun ga Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya gane manufar shi. Wa ma kana aksarun nas wa ma aksarun nas walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane ko kana so, kana buri, kana fata su karɓi kalmar shahada su zama mummunai. Allah ya ce ko kana da wannan tunani, Allah bai hukunta haka ba. In kana haƙuri, ka yi haƙuri. In muka dibi ƙarshen suratul Tauba, za mu ga magana da Ubangiji ya yi ga ɗabi'ar manzonmu sallallahu alaihi wasallam cikin wata babba aya ta tauhid, yana cewa laqad ja'akum
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Akwai wani dattijo a unguwanmu ya ce mini, da Allah wai me yasa a salatul maghrib so da yawa ina karanta wannan aya? Sai na ce mishi, to ina karanta ta a raka'a na farko, a raka'a ta biyu wacce me nake karantawa? Sai ya ce ina ji ko dai suratul Kafirun ko kuma qul huwallah. Nace kenan akwai ma'ana cikin ba da sallan nan. Kenan wayannan kalmomi ne da suke kunshe da tauhidi, kuma suna karantar da mu ladubba. Wallahi jama'a, ba wani kuɗi da mutum zai mallaka a duniya ya sa Ubangiji ya shiryar da shi. Ba wani kyawun fata ko kyawun launi ko yare ko wani matsayi na iko a bangon duniyan nan wanda ke ɗauka hankalin Ubangiji ya yi ka musulmi. Wallahi, wallahi rahama ce kawai ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda ka sai mu gode mishi. Sai in haka ne sai mu yi kwaɗayin wayanda ba su gane ba, mu yi fatan su ma su gane, ko ba haka ba? Shi yasa a cikin wannan aya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Sai ya ce azizun alaihi ma anittum, sai ya ce harisun alaikum bil mu'minina madha ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rayuwa ce wadda rashin kirkinka, rashin mutuncinka, Allah baya hana shi ya yi kwaɗayin Ubangiji ya baka aljanna. A duniyan nan gaba ɗaya har da Ƙuraishawa dukkansu, har da su Abu Jahal da ake ta kawo ruwayoyi da su Abu Lahab masu ɗauko tumbin dabba moshe su don suna so su jitta mishi ga kai yana sallah, mala'iku ba su bari ba da izinin Allah. Da kun san Abu Jahal ya taɓa tofa mishi ma yawo a fuska. Wallahi duk irin wannan wulakanci wallahi bai kai wulakancin da Abdullahi bin Ubay ya yi mishi ba. Kaɗan daga cikin abin da ya faɗa a cikin nassin Ƙur'ani yana cewa la'in raja'ana ila al-madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Kun ga irin wannan cin mutunci in ba don yana ƙur'ani ba fassaran ayan yana da wahala. Suna cewa la'in raja'ana ila al-madinati, yaƙi na Banu Mustaliq, in muka dawo Madina ba abin da ya kamata mu yi banda mu yi ittifaki cewa la yukhrijanna al-a'addu minha al-adhal. To dole dai a fassara ta bayan da za a yi, in ba shi ba tana cikin ayoyin ƙur'ani masu wahalan gaske wurin fassara, amma sauƙinmu ɗaya an zo da ita da sigar jama'a, ko da yake ana nufin shi da su Abubakar radiyallahu anhu, cewa an muka dawo tun da garin Madina dai mu muka kafa garin, kakanninmu suka kafa garin, garinmu ne. Don haka manyan masu darajan gari, 'yan galadimomin Madina, waɗanda a 'yan sarautar Madina, tattalin arziki duka yana hannunmu, muke da ikon Madina, shi su yake siffantawa da mabuwaya masu daraja. Ya ce za mu tashi tsayin daka don mu gargaɗi mu kori ƙasƙantattu mutane. Wa'annan ƙasƙantattun da yaka nuhi ba gaskiya ba na iya fassara wurin nan, amma dai ana iya gane abin da yake nufi tunda an san muhajirun, kuma an san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin muhajirun. Je irin wannan mutum tare da shi aka haɗa kai a gazwatu Tabuk, aka shirya Masjidil Dirara. Manufansu, babban plan ɗinsu shine yadda za a yi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wurin yaƙi ko idan zai tafi, suna buƙatan yi wani mugun shiri ta yadda zai zo da niyyar buɗe masallaci. Buɗe masallaci ko ai sallah ce ta nafila ko kuma ka shugabanci sallar farilla. An shiri miyagun Yahudawa, wasunsu ma wallahi daga Sham suka fito, wasu daga Yaman, da makamai da niyya sai ya kabarta sallah alaihi salatu wassalam, a yi mishi zama ɗaya. Su ga ganin su shikenan an huta, addini ya ƙare. Wanda a jagoran wannan plan shine Abdullahi bin Ubay, shi ya jagoranci wannan. Kuma abin ban takaici, na'ibi abin nan mamu ne na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake yi mai limanci. Kaga ya kamata iyaka girma ya kamata a ce ya same shi. Amma irin maganganun da ya da kulle-kullen sharri da ya kulla don a ga cewa an ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tana da yawa. Ai wannan ɓannar suna na Aisha radiyallahu anha, shi wanda ya kawo labari an yi rashin sa'a, farkon wanda ya fara haɗuwa da shi yana bayan tafiya shine Abdullahi bin Ubay.
Shi ne wanda ya jagoranci wajen mutane mutum 70 aka yaya ta maganar cewa Aisha ita ma dai lalura za ta sa a faɗa cewa ta yi zina. Shi ne wanda Ummul Haba'isin yaɗa wannan sharri, kuma shi ne baƙin cikin nan shi ne sanadin mutuwar Aisha radiyallahu anha. Ranar mutuwanta ne sai wata abokiyarta sai ta tuna mata da wannan zargi da aka yi mata shekara ta kaza, tana tsine masa albarka. Ta Aisha ɓoye Allah, tunda Allah ya wanke ta, ta riga ta manta, an ci gaba da kuma abin da aka gaba. Sai abokiyarta ta ce Allah ya tsine ma wane da wane da ‘yan uwa ne. Aisha ta ji tausayi, haba wance, me yasa kike tsine ma mutane halan baki san abin da suke faɗi ba ne? Sun ce kaza, sun ce kaza. Ita ma da kyar aka samu ranta ita Aisha radiyallahu anha, dan zargin yayi muni ƙwarai. To wannan kaɗan ne daga cikin sharrin Abdullahi dan Ubay nake kawo muku. Abinda nake son kawo a nan shine kwatsan sai gashi a wannan bawan Allah ya zo ya rasu. To yana da ɗa, kun san aihuwa yadda take da nauyi. Yana da ɗa, shi ma sunan shi Abdullahi, don haka ake kiran shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Domin shi wannan Abdullahi radiyallahu an yana cikin manyan sahabbai, yana cikin manyan mutanen kirki daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ba muhajir ba ne, kenan shi ba ansare ne, tunda dan Ubay ya haife shi. Dan Ubay kuma ya gadi sarauta, yana cikin manyan 'yan sarautar Madina. Ana dab da naɗa shi ne sai manzanci ya shigo gari, sai hankalin mutane ya koma ma Rasul alaihi salatu wassalam. Sannan tun daga manzo cikin gari, babu magana kuma a naɗa wani wanda zai mallaki gari. Don haka sai wannan naɗi sai ya lalace. Shi kuma sai bakin ciki ya kama shi, ta tunanin ya zai, don haka ya karɓi musulunci a harshe, don kada ya ga abin da ke samun Yahudawa da su Ubay bin Ka'ab, don ka kuma shi ma abubuwa su zo same shi. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya yi ta halin inda nake son kawo shine Abdullahi ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka bani jubbarka ko ka bani abayarka, me za ka yi da ita? Ya ce ina so in lulluɓe Abdullahi bin Ubay babana da ita wannan jubba taka ko kuma abayarka, ko Allah na sa tabarruki na albarkar gumin jikinka da yake jikinta zai amfani babana, saboda babana ya cutatar da kai, ya cutatar da musulunci. Kun ga yadda haƙƙin aihuwa yake, yadda tausayi ke tsakanin uba da ɗa. Wannan ya sa kamata in ba ku wani labari. Har yanzu ga a gida in na yi baƙi, Husaini na nan, nikan tura shi ya ɗauko kwanna a cikin gida, ya zo ya gyara ma baƙi abinci. Wani lokaci ma sai ya wanke kwanna da hannun shi. Har yanzu nan dan ni yaro, wani lokaci na ga yaro ya yi abin da ba daidai ba, duk har da su hayyanan su bulala nake kwantar da yaro bulala. In ya taho Zaria a ce mai shek, in ya je gida ya kuskure in tsale shi. Amma kuma akwai wata rana da muke jaye immunity. Wannan rana ita ce kashe garin sallah bayan azumi. Mun dawo, ‘ya'yanmu dukan masu aure mata da yannansu da ƙannansu duka za su zo. Ga ƙanin shi ɗaya nan tsaye, shi ma ya gama digiri, Abdulmannan ya fita ko? In suka zo suka zauna, ni ma zan zo in zauna cikinsu. Layi suke yi, wanda zai fara shigo mini halo babban yaro na farko Anas, sannan mai bi mai ko mace ko namiji, sannan mai bi mai, ina kallon su har a kai ga ƙananan yara. Kowane zai zauna a kujera, manyan su ne kusa da ni a jere, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Shi Husaini shi ake sawa ya yi nasiha ta zumunta Da haƙuri da juna a family. In ya ƙare, sai babban wansu ya yi jawabi. In ya gama, ne ma sai in yi jawabi in ƙare. To ranan nan wallahi gidanmu duk wanda adda kuskure ranan nan ana faɗa mishi, hadda ni. Ran nan babu, akwai immunity, kowa bai laihi ran nan. Ko yaro ƙarami, wani yaro za ka ga ɗan yaro ne shi ta yi tsaye, "Baba, ka sai mu wani keke, ni baka sai mini ba." Sai in ce to a rubuta. Wani kuma ya ce abin da ka yi kaza lokaci kaza mutanen Argungu ba su ji daɗi ba, baba me yasa ka yi haka nan? Sai in musu bayani. Kuma kafin komi sai na gaya musu dalilin da na zama a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Duk shekara sai na maimaita dalili. Wato ma'amala tsakanin uba da 'ya'ya tana taimaka maka don ka fahimci basirar yaranka, kuma kada ka zama dodo ko kuma zaki a cikin family naka. Kun ga Annabi Yakub alaihi salatu wassalam yana hira da ƙaramin yaro ɗan shekara 13, shine Yusuf alaihi salatu wassalam. Har yaro ya samu daman da zai gaya mai mafarkin da ya yi, har ma uban ya hararo ya ba shi shawarwari da yawa. Amma kai daban, 'ya'yanka daban, ba ku da tausaya ma juna, kullum sai faɗa. Ko yaro za a magana sai ce, "Kai, me kuka yi nan?" Ana neman wai bulala, wai don ɗaya suna wasa. Kamata ya da tijawa, kamar yadda Modibo ya faɗa, ku yi ƙoƙari ku yi mu'amala mai kyau da 'ya'ya, saura kuma shari'a tana wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Umar bin Khattab radiyallahu anhu bai amince a bada wannan abaya din ba, bai yadda ba. Kun san zahi gare shi, ya tadda rigima. Sai Annabi ya ce ka yi haƙuri, har ya kama hannun shi ya ce, "Umar, ka yi haƙuri." Sai ya ɗauko wannan abaya sai ya ba wannan. Dalili, saboda ko da yake uba ne kafiri ne, mai babban munafukin Allah ne, amma kuma Annabi yana so ya tausaya ma ɗan da ya karɓi addini, ba saboda ɗan uba ya yi ba, ya yi ne saboda shi wannan yaron, saboda yana cikin waɗanda suka tafi ma yaƙin Badar, yana cikin manyan sahabbai masu gaskiya, masu imani. Don haka Annabi ba ya son ɓacin ran mummuni. Annabi yakan so musulmi ɗan uwan addini ya tausaya mishi, sai ya ɗauka ya bashi, ya je ya lulluɓe shi, kuma sai ɗaya sake dawowa. "Ya Rasulallah." Me kuma ya dawo da kai? Da Allah ka zo ka yi mai sallah. Sai an ba da ma a baya da kyat, Umar bin Khattab bai yadda ba. To yanzu kuma su aka yi gaba ɗaya ta yi sallah ɗin. Ai ba sai na gaya ma akwai bala'i ba. Wallahi sai Annabi ya yadda. Ya ce mu tafi. Ku gani fa ma'anan azizun alaihi ma anit shine fassaran azizun alaihi menene? Azizun alaihi ma anitum hadisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. In baka ji tausayin mutumin da ya yarda da kul huwallahu ahad, baka tausaya mishi ba, baka ji kana ra'ayin shi ba, ya ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ya yadda da Qur'ani, ka yadda da Qur'ani, kuna sallah wuri ɗaya, ga aqida ya haɗa ku. Yan ɗabi'un ɗan adam da ɗan adam ɗabi'u ne da ya kamata a yi haƙuri da su. Kamar yanzu Malam Ahmad Kauru, Allah ya gafarta mai, ni abokin shi ne, amma in muna tahiya da shi cikin Zaria wani lokaci sai na riƙe shi kamar wanda kaga ƙaramin yaro. In wani ya ɓata mai rai, wallahi yadda rigan shi yake ce, "Ka zo kawai malam, ka zo." Wai su yi dambe ma. Gashi da ɗimbin karatu fiqh, wallahi malam masha Allah. Da akwai lalura irin ta zamantakewa, sai in ce, "Malam Ahmad, kai malami ne." Sai in bar shi wulaƙanta ni tunda ina malami. Ko ba haka yake magana ba? Saboda haka jama'a ku yi haƙuri da juna. Rayuwar nan da kuke ganin ta rayuwa ce haka aka yi mu. Ka ɗauki mace, an hana mu mu rayu mu kaɗai sai da mata. Kuma kafin a bari mu aure ta, sai aka yi mata halitta dangerous.
Ga ta ba ka iya rayuwa sai da ita, amma ga ta kuma da stamp ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa karkatatta ce. Ga ta round about, amma kuma son aka yi kashe ko ka ta yi wuce da ita. Saboda haka nan wani namiji yake, wa hulikal insanu da'ifa. An halicci ɗan adam yana da weakness. Ku yi haƙuri, na buɗe darasin sai ka ce mai yin awa ɗaya. A yi haƙuri, so zan ɗan ci gaba a gurguje. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya tafi akan sallan nan, ya bi umarnin, ya bi roƙon da wannan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay ya yi mai, ya karɓi wannan roƙo. Sai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mishi daga yau, daga rana mai kamar ta yau, wallahi kakka koma. Da Allah bai ce mai haka ba, wallahi dukkan su su 70 ɗin nan waɗanda sun kulla mai sharri lailan wa nahara, wallahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarci sallolin abin da ya yi musu sallah. Sai Allah ya ce da shi wala tusalli.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Ya isa. Ubangiji ya ce mishi, kai daga yau wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kar ka sake yi ma ɗaya daga cikinsu in wani ya koma rasuwa, wallahi kar ka koma yi mai sallah. Wala taqum ala qabri, kada ka tsayi ga kabari ne ko don sallah ko don kai mai addu'a ba da dafan, bayan an rufe shi ka ce za ka yi mai addu'a. Kun san wannan wata ibada ce mai muhimmanci. Dan tsayin nan da za ku yi an rufe mutum, hadisai kun sha karantawa sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fastaghfiru li akhikum al'ana ma da yus'al. Saboda ka ku dinga tsayawa ga kabari dan uwanku in kun rufe shi, ku dan tsaya dan lokaci, ku bar gaggawa kuna sauri. Kaga dai na farko yana jin alamun kuna nan, na biyu kuma addu'o'in da za ku dinga yi mishi suna da nauyi ga su waɗannan mala'ikun da suka zo tambayoyi, kuma Allah aka roƙa, don haka shi kuma Allah in an roƙe shi ba dawa yake. To wannan shi zai jawo sai Allah ya umarce su da su sassauta ma dan uwanku da ke cikin kabari, wa tausasa abin da sanya ya mishi wurin yawan tambayoyi, a ɗan yi mai taƙaice don ya samu dai ya tsallake. Ba abin da ya fi alkhairi babanka ya bar duniya kuma ya samu gafara Allah. Me yasa kake sauri ka gudu ka bar shi? Saboda haka yana da kyau irin waɗannan sunnoni. Izala tana da wuya, domin abin da awuya izala shine ba ta dibin abin da kaka so da abin da ba ka so. Iyaka ta dai ta ce maka Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Saboda haka abin da yasa aka tsara ta tana da wuya, amma in ka tsaya ka karance ta, kar ka tambayi kowa, in kai malami ne, shiga ɗakin ka, nemo littattafai, binciki littattafai, menene manufar wannan ƙungiya, dibo littattafan Shehu Usman bin Fodio, karanta su a cikin natsuwa, ka ɗebe bakin ciki da hasada da hamiyyatu jahiliya, ka karanta a littattafai ka wa kanka hukunci, ba sai ka tambayi wani ɗalibin Sheikh Abubakar Gumi ba. In muna kan daidai wallahi za ka gane, in ba kan daidai muke ba wallahi za ka gane. Dibi littattafai, karanta tafasirai na Alkur'ani, na fassarar Ƙur'ani gaba ɗaya. Abinda muke faɗan na ra'ayi ne ko muna gaya maka abinda a shari'a? Ka je ka bincika ka gani. Muna fata Allah shi mana taufiki. Saboda haka Allah ya ce mishi kar ka sake wannan. Ya ce Allah to ya mai, sai Allah ya ce shi ma wallahi ban yadda ba. Sai ya ce sawa'un
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wato wani abu da ya ɗauki hankalinmu na kawo wannan aya shine Ubangiji ya ce mishi kai ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, ni na yi taking decision ba ni gafarta musu ha abada. Kai inda za ka yi ta ni roƙona in yaƙe masu. Ku duba wanda in ya roƙi abu sau ɗaya Allah na bashi, amma sai ce in so 70 za ka roƙi in yahe, ba zan yahe ba.
Kun san abin da annabi ya ce? Ce wallahi inda na san in ne roƙa sama da 70 ana yahewa, 70 ne abba, wallahi da na ƙara. Saboda haka kun gani, dole ku yi mu'amala mai kyau tsakaninku da ahalin Tijjaniya, ku yi mu'amala da su mai kyau. Akwai alaƙa mai yawa tsakanin aƙidan ahalin sunna da aƙidan masu Tijjaniya. Wani abu ne ya shigo, mu muna yara 'yan ɗariƙa muke, wallahi ba haka ake ɗariƙa ba, haka ake asalin ɗariƙa take ba, ba haka suke ba. Duk gidan da ka ji ana kuli, don Allah ya so shekara 40 50 baya, gidan nan ɗan Tijjaniya. In ka ga mata ta cikin tuwahi suna kamun kai, suna tafiya da kunya, tunda ba a fara hijab ba a lokacin, mayafi ne jalbab ko mayafi suke rufe kai suna tafiya. In Allah ya so mutanen nan suna da alaka da gidan 'yan Tijjaniya. Ko kuma idan ka ga alaman cewa a wannan gida fa koyaushe suna yawan harkoki na hidindimun addini, kana iske 'yan Tijjaniya ne. Yau da gobe, yau da gobe, zamani ya yi tsawo, abubuwa suka zo suka caccanza. Yanzu ga matan su nan ga titi suna zagaye, suna wasa, suna kada mama, suna kada bubu, sun bar 'yan iska sun shigo cikinsu. Yanzu dai Tijjaniya zero ce gaskiya, sun kashe ta, ba haka take ba a da, wallahi ba haka take ba, lalata ta suka yi. Amma tsarinta na farko ba su da wata manufa sai kawai azkar, azkar, zikiri, karatu, hailala da sauransu. A can farko wallahi ko kyallen nan ba su adawa. Mu almajiran gidajen ɗariƙa ne manya-manya sun gaya mana yadda take. Kuma akwai wani shehi ake cema shehin goro, ya gaya mini cewa zuwa gaba wannan ɗariƙa za a juye ta, ya faɗa mini haka. Akwai liman Abubakar Sabo, limamin Juma'a, wanda ya koya min basimin ara alilallam haƙuri, ya gaya mini, nice baba, me yasa ku ba ku shimfiɗa kyalle, gashi kuma kuna ziha wani gari wurin Shehu Adamu na ga ana? Ya ce ai wannan baya cikin ɗariƙar Tijjaniya. Caccanzawa suka yi, kamar yadda ka ga Izala, yau da gobe, yau da gobe, sai an cimma ɗiyan banza sun zo sun shigar da abubuwa sun lalata abin da aka kafa ta saboda shi. Wallahi ina gaya muku, don yanzu tana da shekara 42 da watanni da kafawa, za ta shiga wani ƙarni nan da shekara 27, shekara 70 zuwa shekara 100, wasu su kuma za su zo su fito da sallallakinsu da sanin garinsu su kuma. Saboda ka haka nan na sai dai wanda Allah ya tsare shi. Don Shehu Usman bin Fodio bayan ya wuce an yi kusan shekara 100 da wajen 70, almajirai ne na tafiya kan shari'a, kan aƙida, amma daga baya kuma sai abin ya zo ya lalace. To Allah ya tsare mana imanin. Wannan kun ga tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dibi tausayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kalma ɗaya ne ciki zan ɗauko saboda lokaci ya yi kusa, amma ka kawo mini ayan duka gaba ɗaya. Iz qala Allahu ya Isa.
إذ قال الله وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Wallahi manufar wannan aya a ƙarshe ne nake so in kawo. Ku karanta tafsirin Jalalaini, za ku ga ya faɗi cewa sanda Allah yake tambaye shi a filin ƙiyama, gaban wani fili wanda manzanni da annabawa da shuhada suke gewaye da shi da mala'iku da sauran duniya gaba ɗaya. A nan ne Allah zai ce a kira shi ya zo saman filin nan ya tsaya. In ya zo saman filin nan ya tsaya, sai Allah bai sa mala'iki ya mai magana, sai ya tambaye shi don kiristocin duniya masu irin wannan fahimta, don su gani su ji me ake yi da shi da Ubangiji. Ƙala, sai Allah ya ce da shi, anta ko kuma a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai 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 ne kace a ɗauke ka da mahaifiyarka abin bauta, ni Ubangiji a banni? Kai ka faɗa musu haka nan? In za su faɗuwa Jesus, in sun ga masiba Jesus, in jirgin sama ya faɗi Najeriya sun ka zo ka ga ma'aikata, oh Jesus, oh Jesus, komi Jesus. Kai ka ce masu su yi haka nan su bar ni, maimakon su kira ni sai su kira ka ko su kira Maryam. Kai ka ce haka nan? Ku diba tafsirin Jalalaini, yana magana jikin shi na makarkata, yana shock, yana jin tsoro. Ya yi ta bayani, ya yi ta lobbying, saboda Allah ba laihi ba ne in ya ce kai da kai da su ma do a yi wuta da ku. Ya yi laihi? Bai yi laihi ba. Saboda haka yana ta lobbying har ya kai, amma duk da haka a ƙarshe ku dibi tausayin wannan bawan Allah, sai ya ce ma Ubangiji, in tu'adhibahum, in kai musu azaba, committing kan sun yi committing offense, sun yi committing kansu ga laifi. In kai musu azaba, fa innahum ibadu, bayin ka kawa azaba, ba wani sabon abu ba ne. Wa in taghfir lahum, in ka yahe masu, fa innaka antal azizul hakim, kai mabuwayi ne mai hikima. Sai ahlul ilm suka ce, in ba ku gane magana shi ba, magana ne ke in kai yahe, ai kai mabuwayi ne, dama ka saba yahewa, wai lobe manufa ta a dai yahe. Sai da Allah ya ce mishi magana yahewa ma ka bata, hada yawmu yanfa'u
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Saboda ka an rufe kenan, mai gaskiya ne kawai zai tafi da gaskiyan shi. Magana ka dore min wani lobbying, ka bar ma wannan. Saboda ka kun ga maganan nan ko? Sannan ku dibi Annabi Ibrahim, shi ma ya ce, rabbi inna kunna adlalna kathiran minan nas.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Kun san wannan ba duniya ba ne, duka lahira ne, bidiyo ne ake kawo mana ta wannan aya. Shi ma sai aka dawo gaba, sai aka kira Annabi Ibrahim, shi ma da ya zo yana ba da shaida, shi ma sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, wayannan gumakan bautansu da tawassuli da su da dogaro da su, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, wallahi sun batar da mutane masu yawa, ya Ubangiji. Don haka ni dai yau abin da nake gaya maka ya Allah, wa man tabi'ani, wanda ya bi ni ya zama musulmi, fa innahu minni, to nawa ne, ai wannan ina fata ka yahe mishi. Wa man asani, wanda kuma ya saba mini, shi kafiri ne, gunki yayi wa bauta, sai ya ce min fa innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai rahama. Saboda haka sai ahlul ilm suka ce manufan shi, in abin na yiwuwa a yahi gumaka suka yi bauta ba, amma yana ga in abin nan na yiwuwa, kai dama kai Ubangiji, ai kai baka gushe ba, kai mai yawan gafara ne fa.
Kuma kai mai yawan rahama ne. Bai da iko ya ce a yahe musu. Sannan ku dibi Nuhu alaihi salatu wassalam, dibi irin renin wayon da Kal'an ɗan shi ya yi mishi. Amma da ya ga halaka zai halaka ya zama cikin kahirai, sai ce da shi, ya bunayyar kan ma'ana wala takun.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
To tun da an yi wannan ɗinmu da takarda, abin da ɗaya nake so ka kawo shine wai me ya faru ne da ɗan ya bijire, da ya kira shi ya bijire, ya bijire wa musulunci, ya bijire ma alfarma shiga cikin jirgin na albarka, ya bijire. Shine sai Nuhu ya dawo ce ma Ubangiji, rabbi inna bani.
قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Kun gane abin da ya nuhi? Shi yana so ya kawo shubha ta magana da Ubangiji ya yi a baya cewa zai kuɓutar da shi da iyali ne. Sai ya ce to ai wanga inna bani min ahali, ai wanga yana cikin iyali na, ɗana ne, ni na haife shi, kuma alƙawalinka gaskiya ne, kai ne mafi cancanta hukunci, ƙwarewa ga hukunci cikin masu hukunce-hukunce. Kaga in kun diba dai me yake so? A yahe maɗani ka a halakar da shi. Sai da Allah ya ce mishi, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Dalili.
إنه عمل غير صالح.
Daga yau.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Inni a'izuka.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Yana cikin abin da ya sa Nuhu ya yi kukan da bai taɓa yi ba a duniya. Ya bi da wasu dalilai tawili, ya roƙi sauƙi. Dama su ɗabi'unsu ke. Ba wai kawai kai gurin kama mutum na laifi ɓoye, bari ka laɓaɓa ka gano laifin shi don ka yaɗa ma duniya. Abinda ake so mai laifi, in Allah ya sa kai kaɗai ka gane ya mai laifi ne, kila zina kai kaɗai Allah ya sa ka gan shi, kila wani abu ya da ba daidai ba Allah ya sa kai kaɗai ka gan shi, kar ka gaya ma kowa. Ɗauki matakin shiryar da shi da izinin Allah. Taimake shi, ka yi taujihinsa, ka ba shi shawarwari. Wani fa kai ɗan agaji ne, in yanzu ga wanga abu da kake labari ya fita, za ka ga masu addinin nan an bi mu ana zagi, a cikin mutuncin liman da kowa, a ce ashe duk ba mutanen ƙwarai muke ba. Ka lallashe shi har ka dawo da shi. Ba ƙoƙari za ka yi ka ce a kira mitin, jama'a a kira taro, ai dan agaji na ka a kuma bashi akwatin masallaci. A'a, wani mai ƙoƙarin wallahi shege na wallah. Wato ku sani, kai kanka da ka shiryu, innama ka shiryu ne cikin rahama Allah. Ba wata dubara ko ƙarfi ko ilimi ko wayo ko shekaru ba su ne suka shirya da kai ka bar laifi ba, shirya ce ta Ubangiji. Mun gani yadda bayan Allah nan, ka manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi izinin Ubangiji ya nema ma mahaifiyar shi gafara. Allah bai bashi ba, sai ce a dai bari in te in ga kabarinta in ziyarce ta. Aka ce je ka ziyarce ta, amma kaga ba a ce mai in ya tai kan kabari ya yi ziyarar roƙon a yahe mata ba. Yasa ahlul ilm da yawa masu rubutu suka nuna kenan muna ziyartar kaburburan iyayenmu, ko da ya na halin su yake, in muka san musulmai ne mu yi musu addu'a, mu nema musu sauƙi, mu dogara ga Allah. Ba mu san yadda mutum ya kare ba. A cikin Arba'una Nawawi akwai hadisin da ya tabbatar da cewa al'amarin mutuwa da imani, wani zai kama ayyuka na ƙwarai sai ya rage zira'i sai ɗaya aske halakakke ne, sai ya mutu da halaka. Wani za ka gan shi kuma mutumin banza ne, baka san yadda zai mutu ba a ƙarshen rayuwar shi. Unguwanmu an yi wani Garba mai goge. Garba mai goge sanannen mai goge ne a Argungu.
Kusan wurin bukin kamun kifi shi ake sawa ya ja tsagiya. Allah ya zuba mai farin jini, mutane yaro ne amma jama'a suna so ne. A ashe Garba na da wata ɗabi'a da ba mu sani ba. Duk lokacin sallah ko ana bukin kamun kifi, gwamnoni na zaune, sai ya hau mashin ya je cikin gari ya yi sallah masallacin Ahlus Sunna. Amma gashi da karuwai yake yini, da karuwai yake rayuwa, mai goge ne. Ba mu san me ya faru ba, kurum ranar rasuwan Garba duk unguwanmu sai Allah ya rufe kowa, aka mance da me aikin shi. Kowa wallahi aka rufe, har da limamin masallacin mu Allah Amiru yana yawan jin takaici ne, aka shahe da shi. Wani dattijo ne guda ya to ya ce, kun ga wanga lokaci malam yana dan hutawa, don Allah ka ku ta sai mu dai mu yi ma yaron ga sallah mu ƙyale shi da iyalin shi da komai. Shine ni ne kawai unguwarmu ba a gaya mini ba, saboda dattijo ne ya ce yadda ya san aikin Garban nan bai kamata a ce kai kai mai sallah. Amma duk sauran an rufe musu, suka je makabarta suka taru aka yi mai sallah aka ruhe shi. Sai da aka zo da pick-up pick-up aka dawo gida, sai wani ya taho gaisuwa sai ya ce, ashe Garba mai goge ya rasu? Aka ce la, mai goge nan ne? Aka ce wallahi mai goge nan ne kuwa. Kun ga dai Allah ya ruhe sirrin shi ko bai ruhe? Ashe wallahi Telex, wallahi ashe Garba wata tsohuwa gare shi, tsohuwar karuwa, uwar ciki ne. Wallahi har kwance ke ta yi mai bulala ko nawa take so, yana yi mata biyayya na ƙarshe. Ashe shi ne tuhin asirin da Allah ya. Na biyu kuma duk iya shegen nan nashi yana kan aƙida ya rasu. Garba bai shan rubutu, bai ɗaura laya, bai amfani da karfuna, ba tsibbo, ba bokanci, ba shirka. Amma ga ɗan iska cikin karuwai da goge. Jama'a, lokaci ya kamata mu a yi sallah, kamata in dakata haka nan. Ni dai ina wa kaina wa'azi, ina yi ma kaina wa'azi. Aikin nan namu na Allah, mu tausaya ma junanmu, mu yi burin Allah ya shiryar da jama'a sama da su halaka. Mu sa hikima, kada ko wani ma kawai izala ɗaya abbai, amma ahli suna ne, amma ana kallo ne kamar ba wani musulmin ƙwarai ba. Daidai ba ne. Kamata mai burin shiryar jama'a. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shiryar da zuri'anmu, Allah ka shiryar da iyalinmu, ka shiryar da musulmai gaba ɗaya. Allah ka gafarta ma kabarin musulmi, Allah ka gafarta ma kabarin musulma. Muna addu'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya ji kan Hajiya Mahadiya wanda Allah ya marasuwa da sauran matan musulmin Zariya gaba ɗaya. Allah ya gafarta ma musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ka ba mu cikawa da imani. Hajiya Kaka da sauran tajirai wayanda mata da maza da Nisa'u Sunna da sauran shugabanninmu na wannan ƙungiya da sauran jagorori da ku 'yan kwamitin wannan masallaci da liman wanda kuka ba da haɗin kai mu zo mu yi wannan muhadara. Allah ya haɗa mu da ku a cikin gidan aljanna. Allah ka yahe zunubanmu. Inda muka yi muwafaka cikin darussan nan, Allah ya karɓa mana. Inda kuma muka yi kuskure, Allah shi yahe mana. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina.